Gaskiya babu sake sa harami. Akwai malaman da suke ganin zaka sake sakawa, amma babu sake sa harami, da kayanka na gida zaka zo ka yi. Amma in a ranan ne kake so ka yi dawafi da sa'ayi, to da ihramin ka zaka zo Makka. Amma in ka jinkirta, tunda ka riga ka cire ihramin ka, dama wannan yin askin ka shi yake halatta maka cire ihrami da kuma yin wasu abubuwa da suka haramta gare ka da, kamar sa turare a jikinka da sauransu. To tunda yanzu ka riga ka samu wannan warwarwa na farko, za ka iya yin komai. Abin da aka hana ka guda ɗaya ne, shine saduwa da iyalinka, shine kaɗai aka hana. Sai idan ka gama wannan ɗawafi ne da sa'ayi, sannan wannan ka samu wannan damar. So idan a ranar kake so ka zo kai, abin da yasa yawanci aka fi zaɓar a bari sai bayan wannan kwana biyun a zo a yi, saboda aikin yana da wahala. Ka zo ka Makka, ka yi ɗawafi, ka yi sa'ayi, ka sake komawa Mina, ba ƙaramin aiki ba ne ga waɗanda Allah ya jarrabe su ko da rashin lafiya ko kuma da tsufa, jikinsu ya yi rauni sosai, wasu har mutuwa suna yi. To shi yasa gara ka ɗauki abin da ya fi sauƙi, tun da shari'a ta yadda, saboda ka samu sauƙi kuma sannan ka yi cikin nishaɗi. Ita ibada idan wahala ta yi wahala, ba a iya yin ta yadda ya kamata. Addu'o'in ma sai ga minti 2 sai ka ji ka gaji, ba za ka iya ba, sai ka tafi. To kaga bai yi ba. Amma idan ka samu nishaɗi da ƙarfin jiki, yin ta ya ɗan fi daɗi. So don haka babu buƙatar sai ka sa ihrami, za ka zo ne da kayan jikinka, sai ka yi wannan ɗawafi, sai ka koma Mina insha Allah. Wannan kwanaki kuma duka za ka yi su da kayanka a jikinka. Idan kuma ka komo ka zo ka yi abin nan, ka yi kwanakin, za ka zo ka yi ɗawafin da kayan jikinka za ka zo ka yi. Wallahu a'lam. Na'am.
Malam, na ce kamar idan ka dawo
Eh, na'am.
Ka kafin ka dawo Makka kai dawafi.
Eh.
Wai idan rana ya kamata ka ana so ka dawo ne kafin rana ta faɗi.
Haka wasu malamai suka ce, amma akwai malaman da suke ganin ba lalle ba ne. Na'am.
Kada rana ta faɗi.
Eh, kada rana ta faɗi maka kana Makka, sai ka yi ƙoƙari ka dawo Mina kafin rana ta faɗi. Shi yasa kamar yadda na faɗa, yin hakan yana da wahala, musamman a yanayin da ake ciki na cunkoson nan. Yawwa, yana da wahala, kuma guri ne wanda ba motoci ake da suna haya da za su kawo ka da gudu su mai da kai ba. Yawanci za ka ga an tattoshe duk wata mota ta haya, an tattoshe ta yawanci. To wallahu ta'ala a'lam, Allah dai shiryar da mu. Ni dai ina ganin mu ɗauki abin da ya fi mana sauƙi, yafi wanda za mu yi shi cikin nishaɗi, yafi akan abin da zai wahalar da kai kuma Allah baka samu ka cika abin da ake buƙata ba. Wallahu ta'ala a'lam.
Malam, in ka dawo ranar, misali in ka gama kwanakin ka dawo kai za ka yi sa'ayi da dawafi da sa'ayi.
Eh.
Za ka yi dole sai ka yi a ranar ko kuma za ka iya jinkirtawa zuwa wata rana?
Idan ban gane ba.
Kamar misali in ka gama ka kafin ka gama kwanakin ka kafin ka dawo kai sa'ayi.
Eh.
So misali za ka yi shi ne da ka dawo ko kuma kana iya jinkirtawa har washe gari?
A'a, gaskiya a ranar da ka dawo, a ranar za ka yi. Eh, babu maganar jinkirtawa, domin in kai maganar jinkirtawa kana maganar ka koma masauki ka kwanta ne, to ba zai yiwu ba. Ko akwai damar haka? Na'am.
Akwai matuƙar ba zai bari rana ta faɗi ba, zai iya dawo masaukin ba har ya yi tahlili da
Haka. To kaji malamai sun ce ya halatta za ka iya dawowa masauki ka huta, daga baya ka zo ka yi wannan ɗawafi din da wannan sa'ayi.
A'a, ya yi ifada.
Na'am.
Ya yi sa'ayi, zai iya dawo masauki.
Yauwa, sai ya yi ɗawafi ya yi sa'ayi, shi ne abin da nake magana. Sai ka yi ɗawafin nan a wannan ranar. Eh, shi ne abin da ne magana nan. Wallahu a'lam. Akwai wani mai wata tambaya? Na'am, kai ne kake tambaya? Bismillah. Na'am.
Na zo na yi jifa, zan iya koma na yi zama na sai ran da na gama ayyama
Eh, shine maganar da muke yi. Ya fi sauƙi wannan. Idan kai jifa ba, ka zo kai aski, za ka cire ihrami, ai gaba ɗaya ka halattu. Za ka iya cire ihraminka daga kayi aski, kayi yanka, kayi wannan jifan, za ka cire ihrami ka sa kayan gida.
To, za ta malam.
Kwarai da gaske, da kayan gida za ka je kai jifa na 11 da na 12 duka. Kwarai da gaske.
Wannan ya kamata mutane su fahimta da kyau ƙwarai da gaske. Ko a ranar zaka? A'a, a'a, ka fahimci maganar, ku daina rudewa da Allah. Idan ka zo kai jifan jamra, Jamratul Aqaba, mun ce abu huɗu kake da shi a ranar: da jifa, da yanka, da kuma aski, sannan sai sa abin dawafi da sa'ayi. To shine muka ce in kai jifa, kai yanka, kai aski, in ka ga dama a ranar ka zo ka yi ɗawafinka da sa'ayinka, amma da ihraminka. In kuma ka ga dama ka jinkirta, ba za ka yi ɗawafi da sa'ayi ba a ranar sai ka gama kwana guda biyu ko ukunka na zuwa ka je ka yi jifa. Sannan ranar ƙarshe sai ka tafi Makka da kayanka a jikinka, ka je ka yi ɗawafi, ka yi sa'ayi, sannan sai ka wuce masauki. Shi amfanin haka, za ka huta a nan Mina na wannan kwana biyun, iya jifa kawai za ka je ka yi. Kaga ba wasu ayyuka, ka yi ɗawafinka, ka yi sa'ayinka, sannan sai ka wuce gida, ka gama gaba ɗaya. Daga nan har aure za a iya ɗaura maka in kana da mata kuma, fa sha'anuka biha, inda matarka ka zo. An gane? Wallahu alam. A to, wannan kuma wani abu ne daban ai. In ka ga dama kana buƙatar ka shiga haram din, sai ka sa ihramin dan kai dawafin, su baka dama ka shiga kai. Wannan ba laifi ba ne, shi baya daga cikin rukuni na wannan dawafin ko na wannan aikin. Na'am, ban ji ba. Jifa na 11? Eh, okay, na'am, eh. Ana buƙata daga rana ta yi zawali. Daga rana ta yi zawali ne ake zuwa a yi jifan na ranar 11 da 12. Amma in ya shiga har dare ma ba matsala. Ko ya shiga ko 12n dare ne, kadda ya ka bari asuba ta yi baka je kai ba. Amma daga rana ta wuce daga tsakiya ta yi zawali, ma'ana daga 12:30 zuwa ƙarfe 1, to za ka iya tafiya. An gane magana? Yana maganar lokacin zuwa jifa, ba da safe ake tafiya ba. Jifan farko ne kaɗai daga mun bar Muzdalifa za mu je mu yi shi a ranar. Amma jifa na ɗaya da na biyu, abin nan na 11 da na 12, shi sai rana ta yi zawali sannan ake zuwa a yi. Ina fata an gane. Wallahu ta'ala alam. To Allah ya datar da mu. Na'am, wa alaikum assalam.
Ina kayan bayani na gaba inda buƙata, wanda akwai wani yana magana bai jin Hausa, wanda ka buƙata iya ko zai iya ɗan summary kaɗan.
Eh, idan akwai wanda ya fahimci abin, zai ɗan yi summarizing ɗin abin into English language is allowed, saboda kowa ya fahimta, don akwai wala Allah ‘yan uwanmu Yarabawa ko wasu dai yaruka wanda ba sa jin Hausa, zai iya bayani don a fahimta.
Maybe those that maybe did not get what Sheikh says, maybe can check.
Yawa, to insha Allahu bayan mun gangaro daga Arfa muka zo Muzdalifa muka yi magariba da isha, sai mu kwanta mu bacci kamar yadda na faɗa a baya. Idan muka kwanta muka yi bacci, gari ya waye muka yi sallar asuba, to ana so ka miƙe sai ka fuskanci inda Ka'aba take, inda Makkatul Mukarrama take, sai ka yi ta addu'o'i da Allah maɗaukakin sarki yake cewa: fa idza afartum min Arafatin, idan kuka gangaro daga filin Arfa, fadhkurullaha indal mash'aril harami, ku ambaci Allah a gurin Mash'arul Haram. Mash'arul Haram ɗaya ne daga cikin sunayen Muzdalifa da shauransu, da haka shine Mash'arul Haram. Ka yi addu'o'i sosai indal Mash'aril Harami, wadhkuruhu kama hadakum. Allah ya ce ku ambace shi kamar yadda ya shiryar da ku zuwa ga haka. Wa in kuntum min qablihi la min ad-dallin, ko da yake kafin haka ta faru ba ku san wannan hukunci ba. Allah ya ce thumma afidu min haythu afada an-nasu, sannan sai ku gangaro ta inda mutane ke gangarowa, wastaghfirullah, ku je neman gafara Allah subhanahu wata'ala. Allah ka gafarta mana, Allah ka yafe mana zunubanmu. To wannan shine zaka yi ta addu'o'i, ka kalli alƙibla har sai wato gari ya waye sha alamun dai rana ta fito, sannan za a bar ainihin wato Muzdalifa. Amma idan masu ɗaukar mu, ma'ana masu motoci, suka buƙaci a taho, to dole sai ka haƙura. Allah ya ga zuciyarka kuma ya ga niyyarka, sai a shiga mota domin ƙara komawa ainihin wato Mina. To idan aka koma Mina a wannan rana, zai zama ita ne rana ta 10. To muna da ayyuka guda huɗu a wannan rana. Aiki na farko shine jifa. Jifa kuma Guda uku ne: akwai jamratul ula, akwai jamratul wusta, akwai kuma jamratul aqaba. To a wannan rana jifa guda ɗaya za mu yi, ita ce jamra ta ƙarshe. Za ka wuce ta ɗaya, ka wuce ta biyu, sai ka je ta ƙarshe sannan ka jefe ta da tsakon kwani ko kuma tsakuwa guda bakwai. Kowace tsakuwa za ka jefa da bismillah, bismillahi, ko ba sai ka cika bismillahir rahmanir rahim ba, a'a, bismillahi, sai ka jefa da hannunka na dama. Akwai wani falale da za ka gani an yi wani katon kaman abun faranti haka a jikin abun. Ana buƙatar in ka jefa dai ya shiga wannan gurin, to zai isa inda ake buƙata. To sai ka jefa ya isa. Kuma ba a jefa kwali ko gwangwanin Coca Cola ko takalmi, ko mutum ya jefa da ƙarfi yana ganin wai yana jifan shedan. Maganar gaskiya cewa jifan shedan ba haka magana take ba. Ramyul jamarat haka ake kiransa da Larabci, haka ake kiransa a shari'a, wato jefa tsakon kwani. Tabbas tarihin abin ya nuna, kamar yadda wasu malamai suka kawo, cewa lokacin da Annabi Ibrahim ya zo zai yanka ɗansa Annabi Ismail, ɗan ya zo yana ƙoƙarin yaudarar shi ya hana shi wannan aiki, shine ya ɗebi waɗannan tsakon kwani ya jefe shi. Wannan haka wasu malamai suka kawo a tarihin yadda abin ya faru, amma dai ba a kiransa jifan shaidan a shari'a. Abinda ake kiransa ramyul jamarat, jefa tsakon kwani. To idan mutum ya jefa waɗannan tsakon kwani guda bakwai, abu na biyu da yake gabansa a wannan rana shine hadaya, shine hadaya. Sannan sai ya je shi ya sayi ragonsa, ko kuma in dama ya riga ya bawa masu yanka mar, sai su yanka masa. Abu na uku bayan wannan sai aski. Duka a wannan rana ake yin su. Aski an fi so a yi kwalkwabo, ma'ana a kwalkwale kai gaba ɗaya kamar yadda ake yi kwalkwabo. Bayan an yi wannan, abu na huɗu na gaba shine dawowa garin Makka, a zo a yi ɗawafi, sannan kuma a yi sa'ayi. In ka ga dama ka yi a wannan ranar, in ka ga dama daga lokacin da ka yi askin nan za ka iya cire ihraminka ka sa kayan gida, ka ci gaba da zama a Mina. Washe gari ka je ka sake jifa, amma shi za ka yi jifan na guda ukun gaba ɗaya. Ka jefi jamratul ula guda da guda bakwai, ka jefi jamratul thaniya da guda bakwai, sannan ka jefi jamra al'aqaba shi ma da tsakonkwani guda bakwai. Sai ka sake dawowa Mina, ka ƙara kwana, washe gari ka ƙara komawa ka sake jifan su duka guda ukun nan. Kuma kowanne bayan ka gama jifan za ka koma gefe ka yi addu'a, ka gaya wa Allah matsalolinka. Sai dai jamratul aqaba ta ƙarshe ita ne in an jefa ba a yin addu'a, ana gamawa kawai tafiya ake yi. Wannan shine abin da ya tabbata a sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To bayan ka ainihin wato yi wannan jifa na kwana 2, in ka ga dama ka ƙara zuwa na kwana 3, da Allah yake cewa faman ta'ajjala fi yawmaini fala ithma alai wa man ta'akhkhara fala ithma alaihi liman ittaqa wattaqullaha wa'lamu, har zuwa ƙarshen aya. Allah ya ce wanda ya jinkirta a kwana 2 ya gama, babu laifi a kansa, wanda kuma ya ainihin wato bari har zuwa kwana 3, ya yi jifan har kwana 3, wannan shi ma babu laifi a kansa. Amma dai a masu jifa na kwana 2, Allah ya ce liman ittaqa, ga wanda ya tabbata ya ji tsoron Allah. Ma'ana ana so ka yi jifan tare da tsoron Allah, musamman idan takaitawa za ka yi a kwana 2. To sannan idan ka jinkirta yin ɗawafinka har sai da ka gama jifa ne, to daga nan ne sai ka taho garin Makka, sai ka zo ka yi ɗawafi, sai ka yi sa'ayi, shikenan ka gama aikin hajjinka da izinin Allah. Haka abin yake kamar yadda aka ji. Wala Allah a samu kuskure ko a samu tuntuɓe ko a samu tsallake ko a samu wata magana ma wala Allah wata ba take ba daidai ba. Muna tare da malamanmu a nan dai, muna tare da ɗaya daga cikin manyan malamanmu, Malam Musa Adam Mai Hula Gombe, wanda shi ma tare muke da shi, yana cikin malamai na ainihin wato wannan tafiya daga Nakon. Muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi. Idan ya ji wani kuskure ko wani tuntuɓe, ko wani daga cikin mu nan wani ya ji wani abu wanda yake ba daidai ba, to babu laifi ya mana tambihi, domin shi karatu wani abu ne na baiwa. Yadda duk kake ji da shi, akwai wanda yana zaune yana sauraron ka, amma ya fi ka fahimtar abin da ma kake faɗa. Muna addu'a Allah ya karɓa mana wannan aiki namu, Allah kuma ya sa mu yi shi lafiya mu gama lafiya. Sa'an nan idan akwai wanda zai iya ƙarin bayani, wala Allah akwai wanda ba sa jin Hausa, Turanci suke ji ko kuma Larabci ko dai wani abu, to babu laifi wani ya tashi domin ya ƙara bayani. Allah Maɗaukakin sarki ya karɓa mana ayyukanmu, subhanahu wa ta'ala ya sa mu lafiya mu kuma gama lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.